والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله جل وعلا yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad الجامع للآداب النبوية na al'allama Abi Abdullah al'imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi rahmatan wasi'a, wanda yi muna 20 ga watan Rajab, hijirar Annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 20 ga watan 1, 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 33. Za mu tashi kan babi na 413 a hadithi mai lamba 919 a 16, inda malamin ya ce babu shu'umi fil faras, wato yanayin camfi da wato a camfi dai wato ya fi wato an fi dangana wa doki, alfaras, ko a ce godiya ko doki din ana ce masa alkail, ana ce da shi alfaras, ko kuma a ce godiya din, ko kuma wani da abin da ya shafi abin hawa wanda yake da wato a ƙalubale iri-iri, kuma ya samu ya wato ya dace da wani yanayi wanda yake na daban. Kamar yadda muka faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara abubuwa kuma ya ƙaddara musu sababba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ƙaddara sababi, kuma shi ne wanda bayan sababin ya faru kuma yake ƙaddara yiwuwar abu. Wato ba sababi ne karan kansa don kawai an bi sababi wato shi yake farar da abu ba. Ba kawai dan mace da namiji sun yi aure shi yake sa su haihu ba, sai in Allah mai ba da haihuwar ya ga dama sai ya ba su haihuwa. Kuma shi yasa in ya ga dama ya ba da namiji, in ya ga dama ya ba da mace, subhanahu wata'ala, in ya ga dama kuma ya haɗa. Akwai wanda zaka ga ta sanadin haihuwa, wane da wancan in za su yi aure su shekara 100 ba za su haihu ba, amma da wancan za ta auri wane ko wane zai auri wancan, sai Allah ya kaddara haihuwar. To haka kuma sauran al'amura na rayuwa, akwai yanayin da bawa in ya bi zai iya yin kuɗi, to shi ɗin ma sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara. Wato ko ka bi sababin, sai Allah ya kaddara hakan za ta yiwu, to in kai abin sai ya yiwu. To bin sababin wato shi ma dogaro ne da Allah, amma ka ƙudurci Allah subhanahu wata'ala shi yake yi ɗin, shi kuma yake fasawa ɗin, subhanahu wata'ala. Shi kuma mai iko ne akan komai, subhanahu wata'ala. Kuma duk abin da zai faru a wannan duniyar, Allah subhanahu wata'ala shi ne kaddara shi, kuma shi ne kaddara yiwuwarsa. Wanda ba zai faru ba ma, Allah subhanahu wata'ala shi ne kaddara rashin yiwuwarsa. Shi ya kaddara rayuwa da abin da rayuwa za ta tabbata da shi, shi ya kaddara mutuwa da abin da mutuwa take, wato sababin ta yake zantowa mutuwa. Sau da yawa abu kaza zai iya zanto sababi na mutuwa, amma kuma wani abin ya fada kansa kuma kaga Allah ya kare bai mutu din ba. A wannan ya hukunta cewa dole gaba ɗaya bawa ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yarda da shi, ya yi fata a gunsa, ya yi kwaɗayi a gunsa, ya nemi yardarsa, ya yi duk abin da zai yi ya getta tsakaninsa da shi subhanahu wa ta'ala. Domin shi ne ya yi bawa daga babu, kuma shi yake azurta bawa, shi yake gudanar da bawa, shi ya ban masa rai, shi yake busa masa numfashi, shi yake bashi ci, shi yake bashi sha. Shi ne wanda yake sanya in ya ci abin da ya ci abin ya masa amfani a jiki, yake sa in ya sha abin da zai sha ya sha ya masa amfani.
Shine yake sa in ya bi sababi na gujewar na sharri, sai Allah kuma ya kare shi daga sharrin. Shine wani lokacin kuma ko bawa bai bi ma sababin ba, in Allah ya ga dama sai ya kare shi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yin wato yin tsorori, tanadi da yin wato yunkuri wajen samar da abu ko rasar da shi, wanda yake kuma tare da dogaro da Allah, shi ma tsantsar ibada ce. Kasuwanci ibada ce, wanda duk yake kasuwanci a cikin shi kaga ya hukunci shi zai yi iya nasa ne, Allah subhanahu wata'ala ne zai masa komai. Shi yasa wani hadisi da Abdullahi ibn Abbas a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas yana yaro, wanda hadithi ne da ya kamata a rubuta shi da ruwan gold, wanda hadithi ne da yake ɗauke da dukkan wato wata kalma ta imani, wanda yake da kyau kowannen mu musulmi a kowane lokaci ya dinga hararo ma'anar wannan hadithin a cikin rayuwarsa, ya ishe shi wato ainihin karatu. Hadithin yana nan cikin Arba'unan Nawawiyya, shi yasa aka haɗa mana shi a cikin wannan littafi, wanda hadithai ne masu matuƙar muhimmanci wanda suke ɗauke da manya-manyan saƙonƙonni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar wannan al'umma tasa kamar yadda Allah ya aiko shi. Wata rana yake cewa Abdullahi ibn Abbas, hadithi ne ya zo a can cikin Arba'un Nawawiyya, shine hadithi na 19. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulam, ya kai yaro, ma'ana Abdullahi ibn Abbas, don lokacin Abdullahi ibn Abbas bai kai shekara 20 ba, don har bayan Annabi alaihi salam ya bar duniya Abdullahi ibn Abbas bai kai shekara 20 ba, domin an haifa Abdullahi ibn Abbas a wani yanayi na tsanani daidai lokacin a Makka mahaifiyarsa Ummul Fadl tana ɗauke da cikinsa wata 9 da mahaifinsa Abbas, a lokacin da Qurayshawa suka yi mitin ɗin yanke alaƙa da dukkan dangogin Annabi sallallahu alaihi wasallama, matuƙar ba su ba da shi a kashe shi ba, wanda suka musulunta da ba wanda ba musulunta ba, da ƙarshe suka koma jeji, suka koma cikin gona suke rayuwa a ciki, ba abinci ba abin sha, sai rayuwa mai tsanani. To a irin wani lokacin aka haifa Abdullahi ibn Abbas, shekara ta 10 kenan bayan annabta. So da haka lokacin da aka hijira shekararsa 3 radiyallahu anhu. So da haka kuma daga baya sai Annabi alaihi salam ya auri Nana Maimuna, wadda take kanwan mahaifiyarsa ce, a shekara ta 8 bayan Fathu Makka kenan, sai ya zama a gidan Annabi alaihi salam yake shi Abdullahi ibn Abbas. Har ma suna kwana da ɗaki ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan shimfiɗa ɗaya, shi da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda matar ita matar manzon Allah ɗin kanwa mahaifiyarsa ce, shi kuma manzon Allah sallama wa yake a gunsa. Har idan Annabi alaihi salam ya zo zai sallar dare, shi ma yakan zo yayi wannan ƙoƙari, yana ƙarami ɗin ya zo ya tsaya a kusa da shi. Annabi alaihi salam in ya tsaya a gefensa na hagu, ya dafo kansa ya dawo da shi gefensa na dama, ya masa addu'a ya ce, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi tawili. Wata rana Annabi alaihi salam ya ce, ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi. Yace, ihfazillaha yahfazuk. In kana son ka zauna lafiya a duniya, to ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. Ma'anar kiyaye Allah shine inda Allah yake so ya ganka, ya ganka a lokacin da yake so ya ganka. Inda Allah yake baya son ya ganka, kada ya ganka a lokacin da baya son ya ganka. Haka kuma abin da Allah yake so da kai a kowane lokaci, ka tabbata shi kake a wannan lokacin. Sannan in kai kuskure kai wa Allah ba daidai ba, tunda kai bawa ne, ka tuba tare da nadama da karaya a zuciyarka. Sannan kullum ka dinga ganin ni'imominsa kana yabawa, kana jin a ranka kawai cewar lalle Allah ya ni'imta ka. Saboda haka na sama da kai a al'umma kai masa biyayya, na ƙasa da kai ka girmama shi, sa'anka ka ba shi hakkinsa, wanda ya yi daidai ka ƙarfafe shi wanda kake mu'amala, wanda bai daidai ba ka nusashe da shi ta hanyar da ta dace wajen ya yi daidai ɗin. Ka kaɗe zuciyarka, kakka ƙullace kowa a zuciyarka, kakka riƙe kowane bawa, ka ji cewa zuciyarka ɗin nan ka abin da Allah yake so ya gani shine yake so ya gani a ciki, shine san Allah da san abin da Allah jalla wa'ala yake so. Saboda haka in Allah ya hana abu ka bari, idan ka aikata cikin kuskure ko da mantuwa ka tuba. In Allah ya ce ka yi abu, ka yi gwargwadon yadda za ka iya.
In kai kuskure ka tuba, ihfazillaha. To da zarar ka yi wannan, ya hafazka, to Allah zai tsare ka, domin a lokacin ka zanto ma'aikacin Allah jalla wa'ala. Shi kuma ma'aikacin Allah baya taɓewa. Sannan kuma Allah ta'ala bayan da za a iya ɗauke ka aiki kuma ya bari wani wanda ba kai ba shi ba kai ba ko wani wani daban ya taɓa masa kai. Kuma yadda kasancewa yanzu a hukuma aka ce wannan ma'aikaci ne na hukuma, ma'aikaci ne na tsaro, to yana magana ne da yawun hukuma, kuma yana da hakki akan wato al'umma, hakkin da hukuma take ta bashi. So da haka a lokacin da yake aiki na ɗamara ko na wani abu na gwamnati, za ka ga cinsa, shansa, ɗawainiyarsa da lafiyarsa da su wasu abubuwa gwargwadon dai matakinsa da kuma yadda ake adalci a cikin gurin aikin. Zai zanto taɓa shi wannan taɓa hukuma ne. An gane ko? Sun bambanta cewa wannan civilian ne, wannan kuma force ne, ma'aikaci ne na hukuma. To wannan ma'aikaci hukuma tana ba shi tsaro saboda mai ma'aikacinta ne. To Allah subhanahu wata'ala kuma ba zai ba ma'aikacinsa tsaro ba, wanda yake zaune a duniya dan in wato in nema yake buƙatar sai samu wannan abin da zai nema ya bauta wa Allah da shi. Idan bacci yake yi, buƙata yake jikinsa ya samu hutu dan ya tashi ya dora akan bautar Allah. Magana in zai yi, yana tunanin ya wato Allah yana son ta ko baya so, wato yana aiki da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In mutum ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Alkhairi bai da iyaka. Zikiri alkhairi ne, karatun Qur'ani alkhairi ne, al'amru bil ma'ruf alkhairi ne. To duk waɗannan abe baɗan, saboda waɗannan abe baɗan su yake halartowa. Saboda ya zama ma'aikacin Allah. Idan yana da ido, so yake ga me Allah yake so a gani da idan ya gani. Idan yana da kunne, so yake me Allah yake so ya ji, ya ji. Hancinsa, bakinsa, maganarsa, fatarsa, shige da fitansa. To wannan shine ya kiyaye Allah kuma ya kiyaye addinin Allah. Inda ya ga an tsaye da addini, ya ƙarfafi masu tsayarwar. Inda ba a tsayar ba, ya nemi a tsayar da addinin Allah, kuma ya yi haka dan Allah ba dan neman yardar mutane ba. Wanda ya zama a wato ma'aikacin Allah kenan. Sai ce ihfazillaha tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah, ma'ana dokokinsa kamar yadda muka lissafa. Sai shi kuma inda duk ka sa gaba a rayuwa zaka same shi. Wallahi duk buƙatar ka da ta taso, shi zai maka, subhanahu wataala. Kamar yadda ka sani, muka yi misali, idan wani aka ɗauke ka aiki a gu, duk abin da ya taso za a ɗauke maka. To haka Allah subhanahu wataala, in ka ne masa aiki, duk wani abu naka da ya taso shi zai maka, subhanahu wataala. Kuma dama ya ga mana, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ai ba wata dabba a ban kasa face arzikinta akan Allah yake. Kuma ya keɓance ka ne dan shi, cewa ya halicci waɗannan abe baɗai dan kai, dan ka bautata masa. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Daga cikin dan rahamar Allah ya sanya dare gare ku, yake tsare ku da daddare, ya sanya muku yini, shi kuma ya ba ku iko ku ya haska muku mubsiratan, dan ku je ku nemo abinci, ya haska muku harkar nemo kuma ku nemo, sannan kuma dan ƙarshe ku haɗu ku gode masa. Shine ma'anar halittar ɗin. So da aka tajidhu, sai ya ce da shi tujahak, duk wani abu da zai taso ma, to Allah ne zai ishe maka. Kamar yadda haka Allah ya wa annabawa, haka Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Ya kai annabi, tunda duk rayuwarka ka ba wa Allah, to Allah ya ishe ka. Duk wani abu naka da zai taso, Allah ne zai maka. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Yanzu Allah ba zai zama ya ishe wa bawansa ba? To wannan shine zuciya za ta laru da shi cewar duk abin da take buƙata a gunsa za ta nema, kuma ba za ta taɓa neman wani abu ta rasa ba, dan shi ba mai babu ba ne, mai akwai ne, subhanahu wata'ala. Sannan sai ya ce idza sa'alta fas'alillah. Matukar za ka yi roƙo, to ka roƙi Allah. Haka manzo Allah ya ga Abdullah ibn Abbas, in dai za ka yi roƙo, ka roƙi Allah, domin shi ne yake so a roƙe shi. Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku yi ta roƙon Allah daga falalarsa. Tunda an ce falala, ba wai baya nuna cewa sai wai kai ka cancanta, a ganin ka kai ne cancantaccen, a'a, ko sai wani ya cancantanta a ganin mutane, wani ne ya cancanta Allah ya mai, a'a. Shi a gurin Allah cancantar ka da ya maka falalarsa shine kasancewar shi ya halicce ka, subhanahu wata'ala. Ba ruwansa da karatunka ko girmanka ko waye ɗinka ko kirkinka, a'a.
Cancantar ka yi maka falala shine cancantar ka da cewa shi ya halicce ka subhanahu wata'ala, da kuma wato ainihin gwargwadon yadda kake kyautata alaƙar ka da shi subhanahu wata'ala. Sannan ya ce idasta anta fasta'in billah, matuƙar taimako zaka nema a rayuwa, kuma so kake in ka nemi taimakon a taimake ka, to ka nemi taimako daga gurin Allah. Shi ne kaɗai wanda in ka nemi taimakon zai taimake ka subhanahu wata'ala. Allah ka taimaka mana ya rabbal alamin. Sai yake cewa wa'alam, kuma ka sani, annal umma, duk duniya gaba ɗaya, law ijtama'at ala an yanfa'u, da za su taron dangi kawai don su taimake ka su amfane ka, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ba da abin da za su amfane ka sai da abin da Allah ya riga ya rubuta a gare ka. Wannan yana haska maka duk wani abu da ka tashi za ka yi a rayuwa, duk wata hanya da kake da su wanda kake ganin wannan hanyar za ta sauƙaƙa ma yiwuwar abin, to in Allah bai yi ba abin ba zai yiwu ba. A tare da cewa ka bi dukkan sababi, tare da cewa duk kana da gatan, amma ka ɗauka ka ƙaddara cewa waɗannan gatan naka ba za su yi maka ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta abin zai yiwu a kanka, ya baka zai maka tun kan ya halicce ka, ya halicci sama da ƙasa da wanda za su taimake ka da shekara 50,000. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Yace me sabo a abin? Ai ba wani abu da zai samu a ban ƙasa ko me face yana nan a cikin littafi mun rubuta tun kan mu samar da mutane. Inna zalika ala Allah yasir, kuma wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Likai la ta'sau ala ma fatakum, saboda kada in abu ya kubuce ma a rayuwa kai ta bakin ciki, ba za ka iya da shi ba, ya wuce ya wuce kawai, haka Allah ya ba rabanka ba ne. Wala tafra'u bima ataku, kar kuma ku zo kuna alfahari da abin da Allah ne ya ba ku, kana cika baki da abin da ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, tun kan ya halice kai rubuta zai baka. So kai sababi kai sai Allah subhanahu wataala ya baka subhanahu wataala. Sai ce wa'lam anna wa in istama'u ala an yadurru, kuma da al'umma kakab za su haɗu kawai don su cuce ka, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba da wani abu za su cuce ka ba face da abin da Allah ya riga ya rubuta a kanka. Wanda yake nuna maka ashe duk abin da zuciyarka ta haska take so kake ganin in ka samu za rayuwarka ta ci gaba, to nemi a gurin Allah. Da zarar ka nemi a gurin Allah, su mutane din kayan halittar Allah ne, sai ya sa su yi maka subhanahu wataala. Haka kuma duk wani abu da kake tsoro da baka so, baka son rayuwarka ta fada a cikin sa, shi ma ka nemi Allah ya tsare ka. Idan Allah ya tsare ka din, ba wanda ya sai cuce ka. To wannan zai sa zuciyarka tattara gaba ɗaya sai ta koma ga Allah, motsinka komai Allah Allah Allah. To akwai ranar da idan ka riga ka tafi da rayuwarka haka mai kyau, to har mutuwarka za ka zauna lafiya a duniya, kuma ka bar duniya lafiya, hatta ranar mutuwa kama ba za ka yi nadama ba. In ku aka samu kuskure, bawa yake rayuwa da canfi, ka biye wa kirkire-kirkiren wasu cewar in abu kaza ya faru kaza ne zai faru, in kana tare da wane ba za ka samu kuɗi ba, in kai kaza za ka yi talauci, in kai kaza, kuma babu wani nassi da shari'a ta ce haka. To na farko za ka rayu cikin kunci, za ka dinga damuwa kan cewa abu kaza da aka yi tun da ka riga ka san ba saba da canfi, saboda wane ne yasa baka samu ba, yanzu da a ce kai ba dan wane ba da yanzu ka zama kaza. Wani irin wane waye sai zama ya hana abin da Allah ya riga ya rubuta maka? Babu wanda ya sai wannan. So da aka kaga zaka ta rayuwa cikin ƙonuwar zuciya. To shine Annabi alaihi salam yake so ya raba ka da shi. Shi yasa baka da mai koyarwa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya koya maka, ya fayyace maka, zai baka zuciyarka ta zanto mai kwanciyar hankali, ta zauna lafiya, sawan ka zanto cikin masu wadata ko kuwa kana cikin marasa wadata, sawan kai mai mulki ne ko baka cikin masu mulki. Wannan maganin da Annabi alaihi salam yake bayarwa, in ka bi shi zaka zauna lafiya, kuma mutane ba za ka shiga rayuwar kowa ba, ba wanda zai ce ka cuce shi, saboda ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma za ka zauna da mutane lafiya, kuma ka je ka tarar da Allah lami lafiya. Allah ka datar da mu. So da ka shi kuma canfi hana mutum sakewa yake. Mutum zai kasuwanci, in ya biyo irin wannan canfa-canfan, yana da rabo abu kuma bai je ya yunkura ba, sai ai in yayi ma ba zai samu ba. Wa ya gaya maka? Saboda ya yi canfi. To canfi kuma idan mutum ya tafi ya tafi ya tafi, to sai ba wa tasiri ga wani abin da yake canfawa a kai, sai zama hakikan abin da Allah yake masa ma yana dangana shi da wani abin da ba Allah ba.
Wanda kuma abin ba zai iya masa wani abu ba. Alkhairi ga baki ɗaya daga gurin Allah yake, biya duka alkhairu, a hannun Allah alkhairi yake subhanahu wa ta'ala. So da aka so Allah yake yi, ka nace masa, ka koma gare shi, kamar yadda baka da wani komai kuma baka da wani abu da wani ya maka ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Kuma da yayi ka din yana da duk abin da kake buƙata, ka je gare shi ka nema. Allah, muna nema a gurinka duk abin da muke so, ƙarami da babba, Allah ka iya mana ne yanzu da nan gaba ya rabbal alamin. So da aka canfi yana ruɗa mutum. Bari mu ji setin da Annabi alaihi salam yake bayarwa. Malik sai haddathana Isma'il qala haddathani Malik an Ibn Shihab an Hamza, daga Muhammad bin Shihab az-Zuhri, daga Hamza wa Salim, da kuma Salim ibnai Abdullah Ibn Umar, da Salim da Hamza duka ƴaƴan Abdullah Ibn Umar ne radiyallahu anhuma. An Abdullah Ibn Umar, daga mahaifinsu Abdullah Ibn Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, shugaban halitta annabin mu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce, ash-shu'umu, canfi da mutane suke yawan yi, idan ma har wato akwai yiwuwar yinsa, akwai yiwuwar tabbatarsa, to yakan iya yiwuwa ne a ce fidda, a gida, wal mar'a, da mace, wal faras, da doki. Galibi kamar yadda muka yi magana akan sababi, wani mutumin in yana wani gidan, to in ya koma wani gidan, ya tashi daga wani gida, zai iya fadawa wani lokacin yawan rashe-rashen lafiya. Ba wani abu ne ya jawo ba, watakila yanayin gun ne da kuma yanayin halittarsa. Wani lokacin har yanayin ruwan da yake sha, da iskar da yake shaƙa, da abincin da yake ci, da kuma wato yanayin jikinsa an samu bambanci, to wannan yakan iya zama sai ya dinga yawan rashin lafiya, wanda wannan yawan rashin lafiyan kuma sai ya bayu zuwa kashe kuɗi. To sai ya dinga canfa cewa tun da ya da gidan da yake samun matsala. Bayan kuma kafin ya ɗauka cewa na farko dai kaga gida, gida ma mutum ne, me ma gida ne? Me gida? Gida ba fili ba ne da za a samu a yi gini, a kewaye, a yi rufi, a yi waye, a yi ɗakuna, a yi kicin, a yi ba shi ne gida ba. To shi wannan bayinsa aka yi ba, to ya za a yi ya isa ya sa mutum rashin lafiya, ya isa ya sa mutum talauci, ya isa ya sa mutum matsala? Bai isa ba. Shi bai san ma me ake ba gida. To abin da ke faruwa a cikin gidan ne zai iya yiwuwa in aka yi rashin sa'a ya dace da wani sababi, to sai mutum ya dinga fadawa matsala, to sai ya dangana wa gidan. To a nan ma Annabi alaihi salam baya son ka dangana wa gidan, dan gidan bai sai yi ba, kamar yadda dan adam mai rai ma bai sai yi ballantana gida. To da yawa akwai mutanen da suna cikin gidaje, in sun koma wasu gidajen sai matsaloli su dinga samun su, sai su dangana cewa tun da na da gidan nan masifa kaza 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 kaza. Wani lokacin kuma yana can gidan yana zaune lami lafiya, daidai sanda zai dawo wannan gidan kuma sai wata kaddara ta cin masa a lokacin. To in ya da gidan, idan ba ya yi da gaske ba, sai ya ƙoƙari ya danganta wannan kaddarar da Allah ya rubuta masa da dawowarsa gidan. Kuma bayan gida ba abin da zai yi. Kawai ka ɗauka cewa ko gida ya zanto sababi, Allah ne subhanahu wata'ala ya jarrabe. Sannan ya ce wal mar'a, sai kuma mace. Nan ma ana yawan samun matsala, mutum ya auri mace a dinga cewa mai farar kafa ce. An gane ko? Wannan idan kai haka kenan kana itikadin akwai, in ka dangana cewa ita ce ta zama matsala, kana ɗauka cewa ashe wani zai iya yin abin da Allah yake yi kenan, inda ita za ta iya sa ka rasa, ko za ta iya sa ka samu, ko za ta iya kaza, ko za ta iya kaza. Dukkansu ba wanda yake da tasiri a hannunsa a karan kansa ba, ballantana yayi wa wani. Shi kuma a aure wani lokacin mutum ne zai yi aure, ya je ya auro wacce tafi karfansa alal misali, ko ya auro wacce take ba mai addini ba alal misali, ko ya auro wadda take mai wannan almabazzaranci alal misali. Ya zo ya dinga ganin matsaloli, sai ya ɗauka ita ce, ya dinga cewa ita ce, dinga cewa ba a dangana wa mutum aikin da Allah yake yi. Ka tsaya ka duba sababin me ya jawo, idan babu ce take yawan samun ka, ko kuma asara kake yawan yi ko kaza. Kamar yadda wani mai magani irin mai abin dariyan nan, wai wani magani ake ba, wai magani fa, rannan ma na wuce a kasuwa na ji wai hayaki za a yi, wai maganin rariyar hannu, wai rariyar hannu, wai hayaki. To da Allah, me alakar hayaki kuma da wai ne rariyar hannu? Ni ne wani yake tambayawa a bashi maganin rariyar hannu. To maganin mai basira ne, Ya ce matanka nawa? Ya ce huɗu. ‘Ya'yanka nawa? Ya ce 40. Ya ce na ka ga ‘ya'ya 40 da kai na kai na kai, ai kana da rani, ina kuɗi zai zauna a halinka kana da mata huɗu da ‘ya'ya 40? Ai ba kai ba riƙe kuɗi, ka yi sa'a ma kai ga hanyar da kuɗin yake tafi. Ka gani? To da yawa wasu ba sa tunani, wato ɗawainiyarka ta ƙaru, samun ka wani lokacin ya ƙaru. To wai maimakon ka gane ɗawainiya ce ta ƙaru, sai ka ringa ɗauka a'a kai yanzu tun da kai auren nan, ko kuwa a'a ko yanzu abubuwa ko an sa ma hannu. Kafin ka yi maganar cewa abu ya same ka, ka tsaya kai tunani tukunna, ka yi amfani da abin da yake na hankali, ka yanayin da me da me da me suka jawo kai wannan. Wannan kuma bayan ka yi haka, ka yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala ne yake hukuntawa, domin idan ya hukunta zai maka jarrabawa, to shi ne daga zai sa ka bi sababin. Ko ciwo ne, ai akwai ciwon da wani abu zaka ci ya sama ciwon, to Allah ne zai hukunta ka ci abin. Haka kuma warkewa, Allah ne zai hukunta ka sha wani abu ko kai amfani da wani abin ka samu lafiya, shi ma Allah ne zai hukunta ka yi wannan, ba maganin da ya baka lafiya ba. Kamar yadda shi ma wancan ba shi ne baka cutar ba, Allah subhanahu wataala ne ya hukunta wannan, shi ne ya zanto sababi. Saboda haka wani lokacin mutum ya je ya auro mace mai wasu abubuwa da in ya lissafa ma, daga nan zaka gane ta inda matsalar take. Ba wai kawai dan ya auri wancan bace ta zanto ya fada matsala, ba wannan ba ne ba. Ko kuma wato ya zanto a doki, shi ma wani mutumin ya sai doki, sai wata misali a mota, mutum ne yana dan samu ba da yawa, ya je so mota mai shan mai, mai babban gyara, shi ke ne ya dinga cewa ita ce ta ja masa matsala, bayan ko shi bai auna yanayinsa ba. Ko ba yin haka, sai ya ɗauka wai motar ce. Maimakon ka ɗau ka auna arzikinka, kada ka yi ƙarya. In ka isa ka sai mota, sayi, ka yi buƙatar ka da ita. Kuma in ka tashi ka sayi daidai kuɗinka, daidai kuɗinka, daidai shagalinka. Amma ka je ka siyo mota babba, an gane ina nufin babba babba ta ma'ana, to ita kuma tana buƙatar cin kuɗi da yawa, to kai kuma baka da wasu wadatattun kuɗi, sai a dinga samun matsala, sai ka dinga cewa wannan mota ce. Ana samun haka. To yin hakan ba a so ka dangana wa wai mota da aka kera ko doki da aka halitta shine zai iya baka ko ya hana ka, shine zai iya dora ma musiba. Babu wanda lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Haka Allah ya ce, manzo Allah ya gaya mana mu ce ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Saboda da zarar ka hangi cewa ka fada matsala sanadin gida, ko fada matsala sanadin mata, ko sanadin abin hawa, to tsaya ka karanta waɗannan tukunna. In ka karanta sai kai ƙoƙari ka yi wa kanka adalci, kakka dangana wani sharri, bayan kuwa sharri baya, wato Ubangiji madaukin sarki a gurinsa komai yake. In kana neman tsaro ya tsare ka, ka koma ga Allah, ka bi Allah, ka nemi gatan Allah ya zama gatanka. Duk abin da kake nema ka nema a gurinsa kai tsaye, ka rabu da wani bibiye bibiye da in ka haɗa kaza da kaza zai yi kaza, in ka haɗa kaza da kaza zai yi kaza. Duk matsala za mutum zai je ta faɗawa da fargaba, in ka tashi kaza, in kai kaza, in kai kaza, ana cewa rana kaza, in kai abu kaza rana kaza da matsala, rana kaza da matsala. Cikin kwanakin da ake cewa suna da matsala akwai ranar Asabar. To a ranar manzo Allah ya fita yaƙin Badar sallallahu alaihi wasallam. An taɓa yin wani khalifa cikin khalifofi, ina jin ko Mu'tasim ne ko Harun Rashid, Mu'tasim ne ina jin, zai je yaƙi. Yaƙi ne ya kama na dole za a je a kawo a ba musulunci kariya. Masu ilimin taurari suka ce ranka daɗe, gaskiya a yanayin tauraron da muka buga yaƙin nan ba za a ci nasara ba. Shi ko ya riga ya ɗaura niyya, ya ce wala ba zai fasa ba, kawai me za a yi sai ya je yaƙin nan. Kuma ya je yaƙin ya yi nasara. Shine mawaƙinsa yake musu shagube. Haka kuma akwai wani daga cikin masu mulki na zamani, wai zai je yaƙi shi ma, suka zo suka sai wani aka kawo shi aka ce wannan mai ilimin taurari ne, zai buga ya gano za a ci nasara ko ba za a ci ba. Sai ya ce to, da ya zauna ya ɗauko bindiga kawai sai harbe shi. Sai aka ce, sai ya ce a to yanzu mutumin da bai san zan harbe shi ba ya aka yi san na je yaƙi zan ci nasara ko ba zan ci nasara ba? Da ya san zan harbe shi sai ya ki zuwa, ko ba haka ba ne ba? So duk irin waɗannan abubuwan ka ajiye suka dirfafa addu'a. Addu'a so ake ka zanto la jininka da naman koyaushe, kowace gaba addu'a, addu'a. Allah yana jinka, Allah yana son masu nacin addu'a. Kai ta naci, ko me kake da shi kai ta addu'a alaji. Duk abin da kake da shi kake ganin cewa ya ishe ka, wallahi kai addu'a, ka ƙara, kai ta yi.
Saboda gabanka da bayanka, musamman addu'a da ta zo a cikin Alkur'ani da addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wannan zai ƙara maka san Allah subhanahu wataala, wanda dama addu'ar ibada ce, addu'a huwa ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai addu'a ce ma ibada, ibada ce ma, wato in ba maka addu'a kamar ma baka ibada. Allah ka datar da mu. So da haka wannan athar ne wanda yake daga Abdullah ibn Umar kamar da magani. Malik ce haddathana Isma'il qala haddathani Malik an Abi Hazim bin Dinar an Sahl bin Sa'd anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala in kana ash-shu'mu fi shay'in, sanfa sanfa da mutane suke, in har da yiwuwar cewa za a iya dangana wani, fa fil mar'a, to zai iya yiwa in an samu matsala a ce ta ɓangaren mace, wal faras da doki, wal maskan da gidan zama, bisa wancan ka'idodin da muka faɗa. Wani ya je ya auro matar da ta yanayin da ya aure ta ne zai bayu ya shiga matsala, sai ya dinga dangana cewa dan ya aure ta ne fada matsala din, bayan kuma ba haka ba ne ba, a'a, wata matsalar ya kaucewa. Haka kuma gida, haka kuma abin hawa. Wannan ma hadisi ne wanda yake sahihi. Malik ce haddathana Ubaidullah bin Sa'id ya'ni Aba Qudama qala haddathana Bishr bin Umar az-Zahrani قال حدثنا عكرمة ابن عمار عن إسحاق بن عبد الله عن أنس بن مالك قال قال رجل يا رسول الله. Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ya inna kunna fi darin kathura fiha adaduna, da muna zaune a wani gida wanda a wannan gidan sai muke ta ƙara yawa, wa kathura fiha amwaluna, sai dukiyar mu ma ta ƙara yawa. A to tunda mabukata sun zo ba sai Allah ya ƙaro dukiyar, sannan manema sun ƙaru, ba idan manema suka ƙaru ba nema abin da ake nema ma sai ya ƙaru ya ƙaru. Qala sai ce fata'awwalna ila darin ukhra, sai muka ƙaura muka koma wani gidan, fa qalla fiha adaduna, a nan gidan kuma sai adadin mu ya karanta, madadin mu ringa haifa hayayyafa sai muka zama haihuwar mu taro. Wa qallat fiha amwaluna, dukiyoyin mu sai suka zanto sun karanta. Fa qala rasul sallama rudduha, sai manzo sallallahu alaihi ai sai ku bar gidan, aw da'uha wa hiya ghanima, to ku bar gidan saboda haka tana da matsala a gunku. Qala Abu Abdullah fi isnadihi nazar, akwai dan abun kallo a cikin isnadin saboda Ikrima ibnu Ammar. Sannan ta fuskar cewa isnadin akwai matsala, bayan nan kuma ta iyu wurin da ya koma in an kula da waizar gurin akwai abin da yake abin mai da matsalar da bai gane ba shi. Sannan tunda mutanen gida sun zanto 'yan kaɗan, arzikin da Allah ta'ala yake bayarwa da can yana ba da na mutum 10, yanzu na mutum sun zama mutum 5, arzikin mutum 5 Allah zai bayar. Sannan kuma idan da can mutum 10 ne suke nema, yanzu mutum 5 ne suke nema, da Allah ba dole a ga arziki ya ragu ba. Sannan kuma yanayin haihuwa, ruwan sha wanda da kake gani yana da tasiri a wajen yawan wani lokacin yawan haihuwa. In ya dace da wani jinin da wani abin, sai ga Allah subhanahu wataala yana sa wato mutumin kaza yana yawan haihuwa. Sannan zai iya yiwa lafiyarsa saboda iskar da yake shaka ta canza environment ko yana da matuƙar muhimmanci a wanda suke karatu, har kwamishina ake masa environmental health ko har karatu ake akan harkar environment, saboda a wannan environment din zaka je ka shaki iskar da zaka yi wani lokacin ta sabauta maka wata matsala, ta sabauta maka kaza, ta sabauta maka kaza, to kuma sai ka dangana wa gun da ka koma. Bayan kuma wani abu ne da abubuwa da sauransu da suke faruwa, to tun kan kai amfani da cewa kaza ne kan ma ka dangana masa, ka duba a sababi ne ya farar da wannan matsala din. Allah ka datar da mu. Malam ya ce babul utas, attishawa. Haddathana Adam. Su kaga bin manzon Allah sallama shine tsiran bawa. Ba abin da bai koya mana ba sallallahu alaihi wasallama. Cewar da ake yi za a iya fahimta wani abu na Qur'ani ba koyan annabi, ba koyar annabi ba zai taba yiwuwa ba. Domin koyi wannan yana bayuwa ne a dinga shati faɗi shati faɗi. Ɗazun da nake kallo ana ba da labarin wani abu da ya faru a Kano shekaru irin ɗaruruwa da suka wuce. Wai an taɓa yin wani malami, duk da yake an ce asalinsa ɗan Zariya ne, ya zo karatu nan Kano, akwai wani gari ana ce mai Tsakuwa can wajen Dawakin Kudu, na san gari. Shi wai da ya karanta Ƙur'anin ya ƙara ya yi karatu ya karatu ya irin fassarar nan ta wannan ka, wai sai ya fahimci abin da Ƙur'ani yake nuna ma annabi Isa ya fi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sifofin da Allah ya ba annabi, Alƙur'ani ya ba annabi Isa, to ya fi sifofin da Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a Ƙur'ani. Fahimtarsa kuma wai a matsayin shi yanzu ya fahimci haka da tsingira bai bas in ka bibiya kai kana da tabbacin ba bai da ido mai zurfi akan larabci.
Sannan bai san hadisan Annabi ballantana ya san waye Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Qur'anin fassararsa da wanda aka saukarwa, su wanda suka yi zamani da shi sun san abu kaza da ya faru ga abin da ake nufi. Shi duk bai bi wannan ba, kawai sai ƙwaƙwalwarsa ta bashi wannan, ya biyar da wani tsari. Allah ta'ala bai tsawaita abin bare sai dai labari ba san ba ya kirkiro wasu abubuwa, za ga shi to za a kira shi musulmi ne ko me ko me ko me da sauransu a nasa shirma. So da haka ashe kenan dole ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka lalibi a gaya maka me yayi a abu kaza. Har shiga ban ɗaki sai da aka gaya mana a koyarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ne ya gaya mana in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. In kun bi shi a me? Dama Qur'ani zancen Allah ne. In kun bi shi a me? A hadithansa sallallahu alaihi wasallama. Wallahi matuƙar mutum zai ajiye hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka tarar da shi zai fada matsala wawa kekiya, wallahi ba zai iya fita ba, kuma zai jefa mutane matsaloli wawa kakiya. Shi yasa wajibi ne mutum ya tsaya ya dinga bibiyan malamai na Allah yana karatu. In ba haka ba wallahi za a ta hanyar waɗannan social media alal aƙalli wa'ansu saboda rashin ilimi za a dinga raunana musu imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda suka ce su bisu yadda da azaban kabari ba, suna nan. Bisu yadda da ceto ba da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai, suna nan. Kuma ana tallata wannan a cikin musulmi. Bayan a kabari kuma sai an ma tambaya ko baka yadda ba, an ce sai an ce da kai ma za ta kulu fi hadha rajul. In ka ce sai ka tuno wanda ya hana ka cewa kakka yadda za a yi tambayan kabari. Sannan an zo taron alkiyama an kaga an bashi babban ceto, yake ce to ni dama ban yadda ba, ni zan ceci kaina, bana buƙata. Kaga an je mutum an kai mutum matsala. Dole a bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan a fahimci me Allah yake nufi. Ba abin da bai fi kowa ba shi sallallahu alaihi wa sallama. Da a ce akwai wanda yake tsaransa watakila ko da annabawa ne a baya ko kuma a cikin wani a cikin al'ummarsa, to sai a ce to watakila ka ɗan iya shiga rudu. To amma ba abin da Annabi alaihi salam ba a yi wa halukin da ya isa kunnen doki ba ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ta inda Annabi alaihi salam, inda annaba suka tike shi ta nan ya fara a matsayi. Bidayatuhu lam taktasibha nihayatun, bidayatuhu lil mursalin nihayatun. Shi inda aka ce inda matsayinsa ya fara ba ka isa ka gano farkonta ba. Sannan kuma farkonsa ba, wato inda muta annabawa suka tike ta nan ya fara. Shi yasa wa'ancan su ba su yadda ma da Isra'i da aka yi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda da Isra'i a Mi'raji ba, hawa sama da aje ayi kaza, saboda bai ɗau bai kai wato ya wai bai daidai da hankulansu ba. Kuma ana yaɗa waɗannan miyagun aƙidan a cikin musulmi. Abin tausayin, kana kan saitinka kana cikin tafiya, a zo a raba ka da wannan kawai dan ka bi social media, kana ganin kai ma kana da basira, wani ya dinga ma amfani da ƙwaƙwalwa da falsafa ya ɗora ka a wani layi, kuma sai ta zo ƙarshe ka gane cewa ba daidai ba ne abin, an cuci mutum. Allah ya kiyaye. Saboda haka wallahi yadda ka san za ka yi tattalin neman kuɗinka, wallahi ka yi tattalin imaninka. In ba haka ba za a kai mutum a baro. Duk wanda yake wato ainihin ba zai sa zai ce zai fahimci wani abu na Qur'ani ko zai iya wata rayuwa ta musulunci ba cikin koyarwar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wallahi shirme zai yi, ban kaura zai ya dinga abu yana canza kenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ka samu wannan wato kwanciwar ware din a cikin aikinsa? Babu, alaihi salatu wassalamu. Wa'anda suke maƙiyansa ma sun faɗa ba a taɓa yin mutum irinsa ba, wallahi tallahi haka suka faɗa. To ballantana kai musulmi alaji, haka yadda akwai wani wanda zai maka bayani da Annabi bai maka ba sallallahu alaihi wasallama, haka yadda wani zai iya gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gaya maka ba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye su. Malai ce babul utas, attishawa. Mun sha faɗa cewa Annabi Adam da Allah ya gama halittarsa, abu dai na farko shine attishawa. Yana yin attishawa sai Allah ya ce masa yarhamukallah. Kaga wannan yake nuna maka darajar wannan halitta a gun Allah. Mala'iku suna kallo suna mamaki. Allah ne ya ce wa Annabi Adam yarhamukallah lokacin da ya attishawa. Amma kuma da ya attishawa shine ya ce alhamdulillah. Shi Annabi Adam ana gama halittar sai ya attishawa sai ya ce alhamdulillah, sai Allah ya ce masa yarhamukallah. Subhanallah. Wannan mahaluki Allah ya girmama shi. Sannan in kana neman waɗanda suke ‘yan adam na halak su ne musulmai, saboda su sunayensu ma Adam Adam ga sunan. Sannan kuma abin da Annabi Adam ya yi a aljanna suna da saninsa, kuma annabi mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gaggaya mana abubuwan da wato ainihin suke na shari'a, wanda yake kuma da tauhidin da duk Annabi Adam ya yi shine musulmi suke akai. Allah ka datar da mu.
Malai ce haddathana Adam qala haddathana ibn Abi Dhi'b qala haddathani Sa'id al-Maqburi an abihi an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yuhibbu al-utas. Annabi alaihi salam ya ce Allah yana son attishawa, wa yakrahu at-tatha'ub, yana kin hamma. Fa idza atasa fa hamidallah, idan mutum ya attishawa ya ce alhamdulillah, fa haqqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu. To dole kowane musulmi da ya ji ya ce alhamdulillah, shi kuma ya ce masa yarhamukallah. Wa amma tatha'ub, shi kuma hamma, fa innama huwa min ash-shaytan, daga shaydan ne, falyaruddahu mastata. In hamma za ta taho a cikin jama'a, kai ƙoƙari ka make ta gwargwadon iko. Fa idza qala, in bai hamma ko ya taho yana magana sai hamma ta zo, sai ha dhahika minhu ash-shaytan, sai shaydan ya mai dariya. Kuma hamma tana da alamomi na kasala, daga ciki yunwa, rashin wato gajiya da bacci, su suke jawo hamma. Shi ko attishawa ƙara lafiya mutum, ko bacci kake ga attishawa ka ji kawo tsaki, jiki ƙara lafiya yake, musamman in ba na mura ba ne ba, an gane ko? Mun lokacin ma cuta kake facewa, shi yasa wani shi kuma zai buga wa mutane, so ake ƙarfi baki ka kakka buga wa mutane attishawa, kuma ka ce alhamdulillah, domin duk jikinka sai ya motsa lokacin da kai attishawa. Shi kuma amma jikinka ne zai mutu. Kuma sannan shedan ne yake, musamman in ka mutum hamma da yawa a sallah, shedan ce. Malaman fiqh suka ce zuwa yake hura hancin mutum sai ya kama hamma ha ha, to wannan hamma ta sai sa ya dinga mancewa ma abubuwan da yake ciki na sallah, an gane ko? Sannan daga cikin abin da zai sa Allah ya so mai attishawa, saboda kalmar alhamdulillah. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, na yabe Allah da yabo da yawa. Sai Annabi alaihi salam ya ce kaka ubangijinka yana son yabo, saboda son yabo da Allah yake shi yasa ya ba wa kansa, ya gode wa kansa. Saboda son yabo da Allah yake yi shi yasa bai jiran halitta ta gode masa ba, ta yaba masa, sai da ya yaba wa kansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsaban ladabi, in ya yaba Allah, ya yaba Allah da iya abin da zai iya, sai ya ce kawai anta kama athnaita ala nafsika, la ilaha illallah. Ka duba ladabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah kawai yaban da nake so ma yaban da kai kai wa kanka kawai, saboda ni mahaluki ne, ina da farko ina da ƙarshe, kai ko baka da farko, kai baka da ƙarshe, ilimi na yana da iyaka, ilimin ka bai da iyaka, saboda kai yaban da kai wa kanka, to ni ma na yaba maka da irin yaban da kai wa kanka. Akwai ladabin da ya wuce wannan? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gode wa Allah. Shi yasa da yayi halitta a irin zubin da ba a taɓa yi ba kuma ba za a sake irin ta ba, kuma an yi ta ita da kanta yanayin zubin halittar alama ce da take nuna ta gode wanda ya yi ta. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kai godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu wanda ya kirkirar da su kuma yake gudanar da su. In kaga mota na gudu tana tafiya da ɗan adam a cikinta, Allah ne ya gudanar da ita. In kaga jirgi a sama yana shawagi yana wato ainihin malele kuwa da al'umma, Allah ne ya gudanar da shi. In kaga jirgin ruwa da kaya a kansa makil yana tafi, Allah ne ya gudanar da shi. An kaga ɗan adam ya sha ado ya fito gwanin sha'awa, Allah ne ya yi shi, ya yi mai saman, ya yi mai ƙasar, ya yi mai abin da zai adan, ya kuma adanta shi, ya suranta shi da sura mai kyau. Saboda haka wannan halittar tasa ita da kanta tana godewa Allah. Da ya yi sama ya ƙasa ya daidaita su, ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Ya ce kai godiya ai sai Allah, ita kanta sama da ƙasan zubin da ita ta ita kanta godewa Allah take yi subhanahu wataala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komai godewa Allah yake ne masa tasbihi subhana. Haka nan Allah subhanahu wataala da ya saukar da littafin da baya irinsa sai ya gode wa kansa, ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kai ai godiya sai Allah, kaga sarkin da ya saukarwa da bawansa littafin da ba irinsa ba. Haka Allah subhanahu wataala da yayi wato ainihin ya halicci duhu da haske, ya halicci sama da ƙasa, ya da kansa, yace alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Baka cika kallon ayar da ke cikin sama ba, baka cika kallon ayar da ke cikin ƙasa ba, to ga duhu da haske nan. Irin sirrin da ke cikin duhu da haske na ayar Allah ga mai hankali, ba shi yasa su an suka ce ma akwai ubangijin duhu daban, akwai ubangijin haske daban ba. Masu philosophy, akwai ubangijin haske, ubangijin duhu. Saboda yanzu an tambaye ka, yi awa 5 da ta wuce muna cikin rana tarwal, To yanzu mun shigo cikin duhu, ina yinin ya tafi? Subhanallah. Nan da awa kaman 15 daren ya tafi, ina ya tafi? Kai ka san akwai mai gudanar da shi. Tafiyar dare da yini ya ishe ka ayar Allah. Ayoyin da ke ciki suna da yawa, kuma a cikin wannan tafiyar za a ajiye ka in lokacin ka yayi, shikenan. Daga nan an daina dare da yini da kai, an kai ka kuma wata duniya an adana. Allahu akbar. A cikin dare da yinin ana ta aya, ana ta aya, baka gani abuwa na canzawa, abuwa na canzawa. Kuma a cikin tafiyar kwanakinka take, kamar yadda Hassan al-Basri rahimahullahu yake cewa, yace: "Inna ma anta ayyam." Ai dan adam kai yau da gobe ne kawai. Duk sanda yini ya zo, dare ya taho, to an ciri wani abu ne a jikinka, kai din an rage ka, kuma halitta kama tana canzawa. A cikin yau da goben kake canzawa, kana jariri, ka daga, ka daga, ka daga, ka zama matashi, ka koma, kana komawa baya, kana koma. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Allah ce in mun tsawaita wa mutum rayuwa kuma sai a mai da shi baya a halitta. Da tsufa da mutuwa kawai sun ishe ka barazana, wanda kuma ba sa hannun kowa, a hannun mai su yake, subhanahu wataala. Ba tsufa ba hannun kai yake ba, ka saka hana ka ba. Haka ita ma tafiya in ta zo ba kai saka hana kanka ba. Kawai abin da za ka yi shine waɗannan dare da yini mai kake sawa a cikinsu suna tafiya da su? Kawai barin su kake tar suna tafiya? Anya kuwa wancan ya tafi, wancan ta tafi, wancan ya tafi, wancan ta tafi, kai fa aka sa a gaba yanzu. Duk sanda aka ɗau wani naka fa, to kai yanzu kai akan ka abin yake kuma. Allah ka sa mu cika da imani. So da haka ashe tunaninka da duban yau da goben su ƙara maka sanin Allah. So da haka gode wa Allah ɗin. A nan malamai suka ce shi yin attishawa ɗin, idan mai attishawan bai ce alhamdulillah ba, to ba za ka ce masa yarhamukallah ba. Sannan kuma wasu malamai suka ce ko a sallah ne za ka ce alhamdulillah ɗin. An gane ko? A Malikiya suka ce wanda ya attishawa, kamar yadda ke a cikin Ahlari, fala yashtagilu bil hamd. Idan mutum yana sallah sai attishawa, kada ya shigar da cewa alhamdulillah. Amma in yace alhamdulillah din ba laifi, haka su Malikiya suka ce. Amma wala yushammitu adisan, in wani ya attishawa kuma kai baka ce masa yarhamukallah ba kana cikin sallah. Na farko shi ne attishawar, ka duba alkhairin da musulmi yake ciki, ya ce alhamdulillah. Manzo Allah ya ce alhamdulillah tamla'ul mizan. In ka ce alhamdulillah sai ta cika maka ma'auni wajen aiki ranar kiyama. Sannan shi kuma wanda ya zahara wannan ya ce maka yarhamukallah, Allah ya maka rahama. To wannan yake nuna maka abinda ake so tsakaninka da Allah, yabawa da girmamawa da ganin girma da ƙauna da wato yi masa ikhlasi. Tsakaninka da bayin Allah kuma taimakawa. Taimakawa mafi ƙarancin abin da za ka yi wa ɗan adam wanda za ka iya shine kai masa addu'a. Amma magana ka cuce shi babu wani, daga na sama da kai zuwa na ƙasa da kai, wanda ke ƙarƙashin ka da duk wanda ka cuta, Allah zai maka hukunci akan cutar da kai masa. So da haka musulunci yana nufin kada ka cuci kowa. In ka cuci mutum bisa kuskure, ka nemi afuwa ya yafe maka. Kar ka ɗauka akwai wanda za ka cuta, ka ɗauka cewa in kuka je gaban Allah ba abin da za a yi maka ba, ka yi kaɗan. Babu kowane ne. So da ka kyautata tsakaninka da mutane da Ubangijinka, sai kuma tsakaninka da mutane kai musu mu'amala irin wacce Allah ya ce kai musu. Ba taɓa mutuncin mutum, ba taɓa jinin mutum, ba taɓa wato dukiyar mutum. Waɗannan abu guda uku haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. In ko mutum ya taɓa, to ya sani akwai magana ranar gobe kiyama. Za a ɗauko wannan abun, za a ɗauko wannan abun kuma a ɗebi ladansa a ba waɗanda ya taɓa waɗannan. Allah ka sa mu dace. To saboda haka mai attishawa sai ka ce masa yarhamukallah. Nan ma hadisi ne wanda yake sahihi. Mala yace babu ma yaqulu idza atas. Shi mai attishawar in yi me zai ce? Yace haddathana Musa an Abi Awana an Ata an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala idza atasa ahadukum, yace in ɗayan ku yi attishawa, qala alhamdulillah, sai yace alhamdulillah. Qala al malak, sai mala'ika yace masa rabbul alamin, shi kuma sai yace rabbul alamin. Fa idza qala rabbul alamin, idan mai attishawa yace rabbul alamin, qala al malik malak, sai mala'ika yace maka yarhamukallah. An gane ko? Malai ce haddathana Musa bin Ismail qala haddathana Abdul Aziz bin Abi Salama qala haddathana Abdullah bin Dinar an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza atasa, manzo sallallahu alaihi wasallam in kai attishawa falyaqul alhamdulillah, mai attishawa yace alhamdulillah.
Fa idza qala, in ya ce alhamdulillah, falyaqul lahu akhuhu aw sahibu, dan uwansa da yake gun ko abokinsa sai ya ce masa a yarhamukallah, Allah ya ma rahama. Fa idza qala lahu yarhamukallah, in kuma ya ce masa Allah ya ma rahama, falyaqul yahdikallah, Allah ya shirye ka, wa yuslihu balak, ya gyara halayenka. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah al-Bukhari ya ce athbatu ma yurwa fi hadha al-bab, a babin attishawa da addu'ar da ake yi, abin da yafi tabbata a ta fuskar isnadi a hadisi shine ya ce hadha al-hadithu, shine wannan hadisi alladhi yurwa an Abi Salih as-Samman, wanda aka rawaito shi daga babban malamin nan Abu Salih as-Samman rahmatullahi alai, wanda Abu Dawud ya fidda shi rahmatullahi alai, kuma hadisi ne wanda yake sahihi, wanda akan sa za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala imana afwa. Akwai rashe-rashe da aka yi, akwai mahaifiyarsu Umaru, Allah tabaraka wa ta'ala ka gafarta mata. Can bayan CTV akwai Alhaji Mala Ado mai kasa, shi ma da ya rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai wani ɗalibi shi ma da ya zo shi karan jiya ga wani abin tausayi, ɗan uwansa ne haka, a ya je kasuwa ya dawo, kawai sai ce sai ji kansa yana ciwo dai, abu kamar wasa, abu kamar wasa, sai abu yayi tsanani, aka tafi asibiti. Wajen watanni ce ana asibitin, tun daga lokacin da ya kwanta magana ma ya kasa. Ya ce yana ta buɗe baki kamar, ya ce ba magana, ba ci, ba sha, wajen wata guda haka ake ta ɗawainiyar. To jiya, shekaran jiya ya zo mun yi magana akan cewa saboda ka san mutane, wani ana zuwa wajen wasu kamar an ce masu magani, an je wajen wani wai ya ce wai wata wai baka aljana ya fitsari a kanta, wai ko menene haka dai. To jiya muna tattauna, ina neman dan dai bashi abin nan, sai kawai jiya ya kira ni ya ce ai ya ma rasu, Allah ya gafarta masa. To kaga fa haka rayuwar take. Matashi ne haka, bai kai 30 ba, shekara 20 da wani abu. Ya je kasuwa ya dawo, kawai ya ji wani ciwon kai haka dai haka. A ranar dai bai kwana ba sai da aka je asibiti. Aka je asibiti, duk abin da za su yi na bincike da treatment a Aminu Kano, ya daɗe a Aminu Kano, shine ba ci ba sha, abinci sai dai a tura mai tonoji, ruwa sai dai a tura mai tubi, yana buɗe baki yana sanya magana, magana ta gagara. Jiya jiya ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ga kuma shi ita wannan baiwar Allah, Allah ka gafarta mata. Ga kuma mai gidanta shi ma a cikin hali, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. To haka duniyar take. Kuma abin yana nuna wato dan wai kai ka mutu fa ba wani abu da za a fasa. Abin duk da kaga wani malami yake cewa idan kana so ka gane duniya ya za ta kasance bayan mutuwarka, to ka kalle ta sanda kake da yadda ka gana idan naka, to ran da baka nan ma sai an yi komai. In sarki ne kai, wani ne zai gaji mulkin. Idan shugaba ne, wani ne zai gada. Idan gida ne, wani ne zai zauna. Idan jari ne, wani ne zai mallaka. To kawai abin da za ka yi, ka getta tsakaninka da wanda lokacin da kake kwance a kabari shi kaɗai ya san da kai, shi kaɗai ya san halin da kake ciki, shine ubangijinka. Duk mutane da kake gani kake ta fafutuka don su, da iyali da 'ya'ya da waye, gatan duk da za su yi maka su ɗauke ka ne su kai ka kabari sa'ati, shine sun ma gata na ƙarshe. Ƙasa fa za su buɗa, ƙasa za a buɗa a ajiye ka. To sai ka getta tsakaninka da ubangijin da ran da za a kai ka kabarin ka ya zanto maka dausayin aljanna. Allah ka sa ina musu zamto haka da dukkan wanda suka rasu a wato ainihin bayan mu. Duk abin da ba abin da mutum zai yi maka, ko ƙarshen abin da zai maka dai addu'a ko to roƙo yake Allah ya maka, kuma Allah ba sai ya ga dama zai maka ba. Kuma sai ka daidaita tsakaninka da Allah, ka shiga cikin wanda in an roƙa maka din zai maka, subhanahu wataala. To madadin haka ka tsaya ka yi wa kanka, ka gyara wa kanka gurin kwanciya, ka gyara wa kanka gurin kwanciya wanda yana nan yana jiranka, ko ka shirya ko baka shirya ba. Kuma duk abin da ka san kana ganin cewa kamar in baka na abu ba abin da ba zai yi ba dan baka ne. Wallahi hatta a cikin gidanka ba abin da ba zai yi ba in baka ne. Ci za a yi, a sha, a yi bacci, a tashi, a yi mu'amala, a je duk inda za a je. Saboda haka ka getta tsakaninka da ubangijin da zai tarbe ka a matsayin babban bako lokacin da ka je gare shi. Za ka je a gare shi cikin mutunci in ka rayu cikin mutunci, in addininsa wani abu ne a gunka. Lokacin da ka ɗau addinin Allah wani abu, to sanda ka tafi gurin Allah ka tafi a matsayin wani mutum. Amma da sanda addinin Allah bai da wata kima a gurinka, babu wata gudumawa da kake masa, to za ka tafi a gurin Allah ne kawai a common man. So yadda ka haka zai karɓe ka subhanahu wataala. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu wani abu ga mutum sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma a can za a nuna ma aikin naka, a can za a nuna maka aikin naka.
So daka wannan abu yana ba wa ɗan adam tsoro, shi kar ya isa ya taka maka birki a rayuwa. Tsufa, mutuwa, tsufa, mutuwa. Kuma ba kai za ka kai kanka ga cikinsu ba, kai ka ake yi. Idan kana da in kai za ka kai kanka abu, za ka iya fasa zuwa, to baka da iko. Kawai kai kana zaune ana tafa da kai ne, ana tafa da kai, kawai sai dai ka ganka tsufan ya turnike, ko kuma ka ganka ajalin ya zo, kuma an je an barka. Kuma a lokacin ne duk abin da ka shirya, ba ruwanta ma da shirya, ka shirya ko baka shirya ba, za ka tafi. Shi sa wani jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali Zainul Abidin rahimahullah, shi da kansa yake faɗa, yake cewa a ƴan uwana ne da kansu za su ɗauke ni ba su sani a ramin kabari, ƴan uwana da kansu. Haka zo ne yana cewa hullu alaihi tur, ku zuba mai ƙasa kuma Allah ba ku lada. A tura ma ƙasa abin ne kuma su samu lada. A taho a bakka, suna juyowa za a da maka da ranka, sai ka ji takun takalmansu. Amma tambaya guda ukun nan, ba abin da za a tambaye Allah, ba zai tambaya da rigunan da kasa ko duk wannan kai ta shafa. Abin da za a tambaye ka, abin da ka rayu akai, dinuka, rabbuka, ma dinuka wa madha taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha ilaykum. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke rayuwa cikin maganganunsa, komai na mu ce manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi sallah ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son mu karatun Qur'ani irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To in Allah da kana zuwa can sai a ma tambaya a kansa, to dama kai ba bako ba ne abun. Sai manzan Allah, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ba za ka faɗa a yadda da kai ba sai ka faɗi dalili. A ce ma aina qara'ata, aina ka san wannan? Yace qara'atu fil kitab, gashi na Qur'ani. Shikenan ka huta. Su san su je su da abin da za su yi, masu ma gaje gidan su gaje, masu ne duk su je su. Kai yanzu ka huta, sai a ce da kai nam naumatal arus, sai kuma kai jira zuwa ran da Allah zai ga dama ya tashi taransa. Wannan kaɗai ya ishe ka ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya zanto wajibin bi a gare mu, domin ran da zai tashi taransa in bata zo ba wanda ya sai tashe shi a nan, ba wanda ya sai ga maka nan kai yanzu ka kwanta, wani in ya kwanta da waɗanda su kwanta a baya a kabari shekara nawa za a yi, ba wanda ya sai. Duniya ta tafi gudana a yadda ya so ta gudana subhanahu wa ta'ala. Kuma in ya so ya nuna maka ayoyi sai ta nuna maka aya. Wallahi abin da ya faru a wato America nan, a Los Angeles nan, ya ishe ka aya. Jahannama kawai zaka tuna alaji, wuta wanda su suke da makamashin kashe wutar, ba fa ruwa ne normal ba, kuma gurin da suke ba guri ne busasshe ba, guri ne da teku da komai. Amma ka duba ganin yadda wuta take cin ɗanyen ice ya ƙare ƙurmus. Kamar yadda muna yara za mu ji iyayenmu suna waƙa, suna wanke-wanke, suna wuta ta ci ɗanye bare ƙeƙashashe, wuta ta ci malam bare jahili. Haka muke jin mahaifinmu, Allah ya ji kanta, in tana wanke-wanke tana faɗan wannan, ashe karatu ne. Saboda haka wannan kaɗai ya ishe ka tsoron wallahi wutar jahannama. Allah ka kare mu daga wutar jahannama ya Allah. Da kuma kwanciyar nan ta kabari, akwai wanda yana cikin wuta a cikin wannan kwanciyar ta kabari. Wancan wutar kawai zafin ta kaɗai ya ishe. Duk taurin kansu kaga dai shine daɗin masu addini din. Shi shugaban American a wannan juma'a da yake cewa yana roƙon musulmi su sa su a addu'a akan wannan masifa. Wallahi sai da ya faɗa, ya ce ya san sun fi su kusa da Allah, haka ya ce. Wallahi kai Trump ya ce. Amma kafin haka da sati ca'i in ba a saki bursunonin a Isra'ila ba to zai mai da Gabar ta Yamma jahannama. Sai Allah ya ce ga jahannama a garinka, ka kashe ta. Haka ya ce. Sai ga kuma iya cewa wai da yake kuma suna wai amma banda musulmin gabar, wai musamman musamman Magrib su ike so su mai addu'a a Amerika, Allah ya kawo ƙarshen wutan nan. Amfanin mai addini kenan, su suna kiristanci, saɓanin wanda su ba su da addini ba su yadda cewa Allah ne ya kawo abin ba. Kuma duk wanda yake da hankali ya san wannan aiki ne na Allah dan yana musu rashin dan daga ciki akwai abin da malamai suke dangana cewa da faruwar abin da aka taro ne aka yi wani wannan, sai aka tara mawaka aka ce kowa a yaba masa, kowa ya samu likers da masu yaba, sai suka yi izgili ya kawai dan jin daɗi, sai suka ce to o ai shi Allah bai samu mai masa wannan likin din ba, shi Allah ba wanda ya ba masa. Saboda haka America Angeles tasu ce, Florida ya take suna garin California tasu ce. Sai Allah ya nuna ba taku bace, tun daga wuta ta cinye abin da kuka gina din. Allah jalla wa ala ka sa ta zanto izina ga dukkan wasu shugabanni na duniya, kuma Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Mu ma a garin mu abubuwa sun dan fara sauƙi, ana dan samun sauƙi, Allah ƙara mana sauƙi daga gare ka. Allah yadda abubuwa suka dinga hawa ɗin nan, suka dinga hawa, ba ma so muna jin zafi, Allah ka sa su ta sauka ko kowa baya so. Allah duk wanda zai zanto sanadin tausayawa bayinka a samu sauƙin rayuwa, Allah ka taimaka masa. Allah duk wanda yake da mugun nufi na riƙe abinci ko abin a buƙata dan mutane su sha wahala, Allah ka karya shi. Dan ko jiya muna magana ina jin wani yana faɗa cewa Shinkafa ce yace ko yanzu sai da ita sai al'asarar miliyan ko ɗaya yake cewa ko miliyan kaza haka yake faɗa, an gane ko? Eh, ba sa son yanayin ko? To Allah, Allah, duk wanda baya so Allah ka karya shi. Duk wanda baya son dai ayi kar, tunda ai sun ci da yawa ko sun ci, sun ci, sun ci, ai yanzu bai ishe su ba.
Kaga dai man girki.
Au.
Komai wallahi a wannan karnin.
To Allah ka kawo sauƙi ya Allah. Mun gode, Allah ka kawo sauƙi ne ta godewa dan Allah ya ta kawowa sauƙi din. Allah mun gode, Allah ka kawo sauƙi. Allah, duk wanda yake da zuciyar ko ba ga harkar gidan mai ba alaji, ka sun rufe gidajen sun ƙi buɗewa sai ɗai ɗai wanda suke sayarwa ƙasa da ɗarin nan, a ƙasa da dubin nan, ka ji ko? Sun rurrufe. To me yasa? Kuma akwai man ba za a iya sayarwa ƙasa da abin da suke so abin nan ba. To ya Allah, wanda ma baya so Allah ka tirsasa shi ya zama komai yayi ƙarya. Allah, Allah ka sassauta mana ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Wannan baiwa Allah ka zikanta ya Allah. Wannan bawan Allah ka zikansa ya Allah. Ka jibinci bayan su. Na'am.
Malam, akwai wani rangwami ne ga masu irin sana'a a bakin masallaci, za su kasa kayan su amma ba su cikin jami'i.